Akwai wani mutum da aka yi, yana cikin tabi'ai, maybe kuna jin sunansa, Uwaisul Qarani, da ake ce masa sayyidu tabi'in. Uwaisul Qarani tabi'i ne a magana mafi inganci, amma an haife shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai gamu da manzon Allah ba. Me ya hana shi gamu da manzon Allah? Saboda tsabar biyayya da hidima da yake wa babarsa. Babansa ya rasu, mamar ke raye. Akan wannan bai samu ikon ya bar Yaman ya zo garin Makka ko Madina game da manzon Allah ba har manzon Allah ya bar duniya, kuma yana so ya zo ya gan shi. Kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo cikin Hilyatul Awliya a littafi na biyu, namba na 87, ya ce akan wannan ne ya rayu da annabi duk shekarun da aka ma bai taɓa gama da manzon Allah ba. Saboda me? Saboda hidima wa babarsa. Sayyidina Umar fa duk ƙarfin imaninsa da ƙoƙarinsa na addini, manzon Allah ya masa wasiya da cewa wani mutum zai zo shi, sunansa Uwaisul Qarni, in ka gamu da shi ka roƙe shi roƙa maka Allah ya gafarta maka.
Allahu Akbar.
Sahabbai ake wa wasiya, tabi'i zai zo, in kun ci karo da shi ku roƙi addu'arsa. Ka duba hadisi iya cikin Sahih Muslim, hadisi na 2542. Manzo Allah sai ke cewa ya'ati alaikum Uwais bunu Amir. Asalinsa Uwais, sunansa Uwais bunu Amir bunu Juz bunu Malik al-Muradi al-Qarni al-Yamani.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce ya'ati alaikum Uwais bunu Qaran min amdadi ahli al-Yaman, lahu barasun fa bara'a minhu illa mawdi'a dirhamin, lahu walidatun wa huwa abar wa huwa barrun biha, law aqsama ala Allahi la abarra, fa in istata'ata an tastaghfira lah faf'al. Annabi sai ya ce wa sahabbansa wani mutum zai zo muku daga ƙasar Yaman, daga cikin Murad, daga cikin Qaran, sunansa Uwais bin Amir. Zai zo ya taɓa samun cuta na baras. Me baras da Hausa? Kuturta haka, kaman kuturta ko kuma ƙazuwa haka. Ya warke, abin da ya saura a jikinsa bai ɓace ba shine kwatankwacin girman dirhami, kaman ka ce kwatankwacin sile irin na da, akwai taban a wurin, shi bai ɓace ba. Baya ga wannan, siffarsa mafi girma shine yana da biyayya zuwa ga mamarsa. Huwa barrun liwalidatihi, yana da biyayya zuwa ga mamarsa. Akan biyayya gare ta manzon Allah aka aiko shi ya zo Makka ya koma Madina. Uwais bai samu gamuwa da shi ba. Me dalili? Ba zai iya tafiya ya bar mamarsa bai mata hidima ba. Zai zauna ya dafa mata abinci, ya wanke mata kayanta, tana da buƙatar banɗaki ya kai ta banɗaki, ta biya buƙata, ya mata tsarki, ya fito da ita. Akan wannan har manzon Allah ya koma ga Allah ba su ba, kuma ya imani da shi. Annabi yake cewa Sayyidina Umar da sahabbai law aqsama ala Allah la abarra. Ba ma addu'a ba, idan ya ga dama yayi rantsuwa, yayi takife rantsuwa, duk abin da ya ce zai faru sai Allah ya aukar da shi.
Allahu Akbar.
Idan ya kalli sama ya ce wallahi wallahi duk bishiyoyin anguwar garin Abuja wallahi sai sun faɗi yau, yau ba za su kwana ba. In ya faɗa, wallahi Allah zai kada duk bishiyar da ke Abuja.
Allahu Akbar.
Ba wai sai ya ce Allah ka kada bishiyoyin ba. Idan a rani ya kalli sama ya ce wallahi a nan gaba minti 3 Allah sai ka yi ruwa, wallahi Allah zai yi ruwa. Su bayan Allah ba sai sun ce Allah ka ba mu ruwa ba, idan ma suka rantse don Allah ya barrantar da su, ya nuna iya tare da su, duk abin da suka faɗa haka yake faruwa. Annabi ya ce idan zai yi rantsuwa akan abu, wallahi zai faru. Kawai ya ce wallahi gobe kaza sai ya faru. Ai akwai wanda yana masallaci manzon Allah a zamanin tabi'ai, sati aka yi ana du'a istisqa ba a yi ruwan sama ba, fari ake, amfanin gona duk ya lalace. Muhammad bin Munkadir rahimahullah ke cewa ina zaune a masallaci, a masallacin Madina, masallacin manzon Allah, wani mutum ya shigo. Yana shigowa masallacin ya daga hannu yayi nafila da ka biyu, sai koma gefe, bai ganni ba, bai san na ganin sa ba. Yana idar da sallah ya ce ya Allah, mutanen garin annabinka, mutanen garin Madina sun roƙe ka ruwa yau Allah, sati guda suna yi, sun yi addu'a, sun yi sallah jiya, shekaran jiya sun yi, sati guda suna, Allah baka ba su ruwa ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Yace wallahi iya faɗa ka sai ce wani mahaukaci ne yake cewa sai Allah ya ruwa, mu da muke ta lallabawa muke ta roƙo, kuma ya zo ya ta kife.
Wani ma ga kawai zaka ce sai yayi ruwa, mu muna ta lallaba, muna ta istighfari, abu ya ki zuwa, kai zaka samu a rikici. Yace nace wannan mahaukaci ne, ka ce sai Allah. Yace wallahi ina mamakin sa, bai sauke hannu ba sai ga ruwan sama ya sauko.
Allahu Akbar. Na'am.
Shi yasa magabata malamai, in a rani aka yi ruwa sai a ce to wataƙila wani bawan Allah ne ya rantsuwa. Haka kawai wani bawan Allah a Abuja ko a Yanya a tsakiyar rani sai ce Allah wallahi sai ka yi ruwa daga nan zuwa sallar azhar, kuma sai a yi ruwa. In kuma aka yi sai ce wallahi Allah za ka ɗauke gabanin la'asar, kuma sai a ɗauke. To shi haka Uwaisul Qarni yake, tabi'i ne. Bai fa samu yayi hijira ya zo Makka da Madina ba fa ya rayu da manzon Allah, amma saboda biyayya wa babarsa ya kai wannan matakin. Annabi ya ce Sayyidina Umar, in ka ci karo da shi ka roƙe shi ya roƙa maka Allah ya gafarta maka. Shi addu'arsa kawai duk abin da ya roƙa a wurin Allah kawai ya auku ne. Kuma Sayyidina Umar ya gamu da shi daga baya ya roƙe shi addu'a da.
Na'am.
Sahabbai kuma suka yi ta roƙonsa. Kuma ba kowa ba ne in ka gan shi a zahiri.
رب أشعث أغبر.
In ka gan shi a zahiri, rubba ash'asa akbar law aqsama ala Allah la abarra. Wani ma za ka ga kayansa aka baka kyauta ma baka buƙata, amma a wurin Allah babban mutum ne, ba walakantacce ba ne. A wurin Allah su ne ɗan gata, dan babu gata da ya kai gatan wurin Allah. Ba gatan duniya ne gata ba, gatan wurin Allah shine gata.
Allah ya saka.
Amin ya rabb.